Daniel Kanu ya yi fice wajen nuna goyon baya ga tsohon shugaban ƙasa Marigayi Janar Sani Abacha. Shi ne shugaban ƙungiyar da ke rajin ganin Marigayi Janar Abacha ya zarce a kan mulkin Najeriya mai suna Youth Earnestly Ask for Abacha, wato YEA. A shekarar 1998 ya jagoranci gangamin mutane miliyan 2 domin nuna goyon baya ga tazarcen Janar Abacha a Abuja. Wannan gangami ya janyo cece-kuce a Najeriya, inda wasu suka yi zargin cewa gwamnatin Abacha ce ta biya shi domin shirya wannan taro. Sai dai babu wata gamsasshiyar hujja da ke nuna biyansa aka yi domin shirya gangamin mutanen domin tazarcen Janar Sani Abacha. Ya yi nasara a zaɓen cikin gida na takarar ɗan majalisar tarayya a shekarar 2002, sai dai jam'iyyar PDP ta soke nasarar tasa sakamakon zargin rashin gamsasshun takardu. A shekarar 2011, gwamnan Imo ya naɗa Daniel Kanu a matsayin babban mai taimaka masa kan harkokin noma da albarkatun ruwa, inda ya ƙara masa matsayi zuwa mashawarci na musamman a ɓangaren a shekarar 2012. Daniel Kanu yana nan da ransa kuma yana ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsa.